Tsamin diplomasiya tsakanin ƙasashe da suka kasance ƙawayen juna. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta zargi Najeriya da Benin da shirya wata sabuwar maƙarƙashiya tare da haɗin bakin Faransa don amfani da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram wajen hargitsa tattalin arzikin Nijar ɗin. A jerin sabbin zarge-zarge da gwamnatin Tchiani ta yi har da yunƙurin tilasta mata sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da mayar da shi akan mulki. Shin ko me yasa sojojin na Nijar ɗin ke ci gaba da irin waɗannan zarge-zargen duk da ƙasashen da suke tuhuma na musanta su? Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da amsar wannan tambayar a rahotonsa.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayyana waɗannan zarge-zarge ne a cikin wani dogon sharhi da ta gabatar da Faransanci da kuma manyan yarukan ƙasar ta Nijar a babban gidan talabijin na ƙasa, inda ta ce tana da cikakkun bayanai na yadda wakilan ƙasar Faransa da na Najeriya da na Benin suka gudanar da wani taro da waɗansu manyan shugabannin ƙungiyar Boko Haram a garin Tumban Kasa na yankin tafkin Chadi a ɓangaren Najeriya a farkon wannan wata na Janairu, inda suka tsara yadda za su tayar da zaune tsaye a ƙasar ta Nijar, kamar yadda daraktan babbar tashar talabijin ta gwamnatin ƙasar ta Nijar ta RTN, Malam Usman Alhaji Ibrahim, ya bayyana a cikin sharhin nasa.
Envisage 1. De détruire le tissu
Ya ce na farko, shirin da suka yi na da burin wargaza tattalin arzikin ƙasar Nijar ta hanyar kai hare-haren farfasa bututun jigilar ɗanyen mai na ƙasar Nijar, ta yadda za shi shaƙe tattalin arzikin ƙasar, da kuma yin amfani da waɗansu baragurbin manyan 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar domin haddasa har-haren farashin kayayyakin masarufi a ƙasar a cikin watan azumi, ta yadda abin zai fusata 'yan ƙasa su bijirewa gwamnati. Shirin ya kuma tanadi ƙaddamar da hare-hare na ƙunar baƙin wake da kuma kai farmaki a makarantun kwana na ɗalibai domin yin garkuwa da ɗalibai maza da mata, kamar yadda ta kasance a Chibok, domin tilastawa hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sakin hamɓararren shugaban ƙasa da mayar da shi akan kujerarsa ta mulki. Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique na daga cikin waɗanda suka yi imani da zarge-zargen da gwamnatin ta yi.
Wannan zantuttuka da daraktan talabijin ƙasa ya fito yi sun huce zargi, tona asiri ne, tunda in ka saurare shi ya ba da kulle-kullen da sun ka je sun ka yi, wuraren da sun ka yi su, suwa da wa sun ka haɗu sun ka hallara taron nan, miye an ka aje ga taro, menene kuma za a yi. To a matsayina na ɗan Nijar, wani abu ya kamata ya sa mu gane cewa labarin da shi shugaban ƙasa ya ba da kwanakin baya, yau mun samu tabbas ɗinsu.
To amma wasu 'yan Nijar ɗin na zargin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani da neman fakewa da waɗannan zarge-zarge domin haddasa rikici a tarayyar Najeriya musamman. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojan na daga cikin masu irin wannan fahimta.
Shi Tchiani Abdurrahman da ya gano da cewa mutanen arewacin Najeriya mutane ne waɗanda ke adawa da shugabansu. Shi abin da yake so shine ya samu goyon bayan 'yan Najeriya, ba don kuma ba saboda su walakantar da milkin Tinubu, koko su tsane shi, koko su shiga kafar wando guda da shi. To abu ne wanda zai iya kawo tashin hankula, kuma babu wanda zai iya gyarawa tsakanin Nijar da Najeriya.
Da ƙarshe dai, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yi kira ga ƙasashen duniya da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su ƙungiyar tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya da su tashi su ɗauki matakin takawa Faransa birki a game da wannan aniya tata ta neman shimfiɗa sabon mulkin mallaka a Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.